أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 7 ga watan 11, 2024. Haka ne ko? Daidai da 5 ga watan 5, 1446. A cikin karatunmu na Ashifa, littafin Ashifa, a cikin ƙismi na biyu kuma fasali na biyu ko? Wa amma wujubu da'atihi, ko wajabcin biyayya ga annabi, sai a ga me ake buƙata. Shin son annabi ake buƙata ko biyayya gare shi? Da biyayya da nuna wa mutum ƙauna kuma ka ƙimar biyayya da yi mar biyayya, wace ce ƙauna a ciki? Biyayya ko? Ka ce kana son sa kuma ka saba masa, ƙarya kake kenan ko? Amma ka ce kana son sa, ka nuna soyayyar ta hanyar yi da'a da biyayya, kaga ita ce kawai. Da haka Allah maɗaukakin sarki ya ƙarfafi cewa ai wa annabi biyayya, ba kawai ka so shi shi kaɗai ba tare da kaimar biyayya ba. Kaga yanzu in kana son annabi, to son nasa inda na hakika ne, zaka ga cewa ya kamata duk abin da ya ce ka yi, ka yi, abin da ya ce ka bari, ka bari. Idan kai mar biyayya, idan kana son annabi, to za ka nemi ayyukan da ya yi ka yi koyi da shi, abin da ya hana ka hannu, abin da ya umarni ka bi. To kaga da gaske kake kenan ko? Amma an ka ce son sa kake ba biyayya za ka yi mar ba, to ba ƙaunar ba ce, sai dai ka buge da waƙa ko? Sai ka ce ka buge da waƙar soyayya. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin ka nuna masa soyayya da waƙa ko? Sai dai da biyayya ko kwa? Fa'iza wajabal imanu bihi, idan har imani da annabi ya zama dole, wa tasdiquhu, da gaskata shi, fi ma ja'a bihi, da abin da ya zo da shi, gaskata shi da gaskata abin da ya zo da shi, to ya zama dole. To in kwa ya zama dole kai imani da annabi, ya zama dole ka yadda da annabi, to ko ya zama dole kai mar biyayya. Wajabat da'atuhu, to wajibi ne kai mar biyayya. Li'anna zalika mimma ata bihi, domin yana daga abin da ya zo da shi. Ƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ce, kai ba ka ba? Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa rasulahu. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku bi Allah da manzansa. Kaga aya da Allah zaka ga mai Ashafa ya kawo ayoyin da suka ce ai wa annabi biyayya. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta, ba ta ya ce ya wajabta son annabi ba, son sa ya zama dole ko? To abin da zaka Allah ya wajabta ma shine kaimar biyayya.
Shi ko duk mutumin da kai biyayya kana son sa, ko ba ka ba ne ba? Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa rasulahu. Mai Ashafa ya ce ga abin da Allah ya faɗa, ya jero ayoyi wajen guda biyar. Aya ta biyu, qul ati'u Allah wa ati'u rasula, ku bi Allah ku bi manzo. Ko wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamuna. Ku bi Allah da manzo ko kwa samu jin kai daga gurin Ubangiji. Kaga la'allakum turhamuna. Wa ati'u Allah war rasula. Wa ati'u Allah war rasula, ku bi Allah da manzonsa, la'allakum turhamuna, ko kwa samu jin kai da rahama. Kaga uku kenan ko? Wa in tuti'uhu tahtadu, idan kuka bi shi za ku shiryu. Kaga dai biyayyar ake nufi ko? To me isa biyayyar ba ta da tasiri he a Ahlus sunna, amma kuma su ne suke cewa suke ikirarin su ne masu bin sunnar annabi, kuma su ake kafirtawa ba sa maulidi saboda ba sa son annabi? Shin biyayya ita ce soyayya ko kuwa yin biki da waƙoƙi shine nuna son annabi? Kaga ɗa'a ita ce soyayyar kenan ko? Ba waƙe-waƙe da raye-raye ba, ko ba haka ba ne? Wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzo hakika ya bi Allah. In ji malami Ashafa. Wa qala wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu. Abinda manzo izo muku ku bi shi. Wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda ya hana ku ku hannu. Wannan ita ce soyayya. Annabi ya hana ka ka hannu, ya umarce ka ka bi shi, amma sai shaidan ya zo yi kururuwa cewa in ka ce kai mai bin annabi ne sai ka zama abin tsangwama. Biyayyar annabi ita ce soyayya. Da haka soyayya tsagwaranta ka ce kana son mutum, ƙarya kake, he kayi mar biyayya ko? Wa qala wa man yuti illaha war rasul fa ulaika, wanda suke bin Allah suke bin manzo, to waɗannan su ne ma'allazina an'ama Allahu alaihim ko? Su ne wanda Allah suke tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima da jin kai. Wa qala wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah. Ce ba wani manzo da aka aika face Allah ya aike shi ne dan aimar biyayya da izinin Allah. Liyuta'a, a bi shi, aimar biyayya. To kaga karatun addini shine biyayya ga annabi. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. In kana son Allah to ka bi annabi, sai Allah ya so ka. To amma kai ka zo ka ce kana bin annabi, ka je ka iyo ganga, kana kaɗe-kaɗe, kana rawa, ka ce wai wannan ita ce soyayyar ma'aiki. Ba soyayyar ma'aiki ba ce. Soyayyar ma'aiki shine biyayya. Ka san addini sannan kai mar biyayya, ka san umarnin da yayi, ka san hanin da yayi, ka kasance kana tare da annabi a dukkanin umarninsa, sannan duk abin da ya hana ka hannu.
Faja'ala ta'ata rasulihi da'atahu, sai Allah ya sanya biyayya ga annabinsa ita ce biyayya gare shi. Biyayya ga annabi ita ce biyayya gare shi. Wa qarana ta'atahu bi ta'atihi, sai ya kwatsa biyayyar annabi da kuma biyayyarsa, ya kwatsa ya ce duk ɗaya ce. An gane ko? Bautacce ba bautacce da bambanci, ba za ka bauta annabi ba, za ka bauta wa Allah. Amma biyayya akan abin da annabi ya ma umarni, to in kai mar biyayya kai wa Allah biyayya, in ka ƙi mar biyayya kai ka ƙi Allah biyayya, ka ƙi wa Allah biyayya. Saboda annabi ba zai aikata saɓanin abin da Allah baya so. Wa'ada ala zalika bi jazili sawab, kuma bayan haka ma sai da yi alƙawari da gwaggwaban sakamako, cewa in ka bi manzo to sakamakon ka gidan aljanna ne. Idan kai mar biyayya kai wa Allah biyayya, in kun kai wa Allah biyayya to sakamakon ka gidan aljanna. Wa au'ada ala mukhalafatihi bi su'il iqab, kuma yayi gargaɗi duk wanda ya saba wa annabi, wa man yushaqiqil rasul ko min ba'da ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Da haka duk mutumin da ya saba wa manzo to fa makomarsa ita ce wuta. Su bi su'il iqabi, ya mara alƙawari da mummunar azaba. Kai sai ka ji abin da annabi ya umarni da shi ma bai so sama rai ba. A'a, ka ji ka yi imani 100%. Amma Allah ya ce la yu'minu hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wa aujaba al-imtisali amrihi, kuma ya wajabta cewa dole ne idan annabi ya yi umarni sai an bi. Wajtina binahi, kuma ya ce lalle a hannu, in ya hana a hannu. Qala al-mufassiruna, malaman tafsiri suka ce wal a'imma da'atur rasuli, biyayya ga Allah, fil tizami sunnatihi, yine lazimtar sunnarsa. Kaji abin da mai ashifa ya ce. Kaga kenan shi mai ashafa ba shi ne ɗan bid'ar ba, wanda suka yi riko da littafin suke takama da shi su ne ‘yan bid'ar kenan ko suke cewa kamar nasu ne. Kaga kenan ba tare yake da su ba, shi tutiya yake da bin sunnar annabi, ba tutiya yake akan waƙe annabi ba tare da an bi sunnarsa ba. Yanzu kaga a mazhabin Malikiya da Shafi'iyya da Hambaliya da duk mazhabobin nan, sai kaga meye ya fi tasiri shine Alƙur'ani da sunna suke bi a doron Alƙur'ani da sunna, ba su cika yin waƙa ba. Amma yanzu irin wannan ɗariƙoƙi za ga waƙoƙin sun fi yawa akan abin da nan ko littafin waƙoƙi sun fi yawa, don haka suke yi ga sunan waƙoƙin yi ga islamiyya su kutum karatun ba damu da shi ba sai waƙa. Yanzu sai ka ga maulidin da ake a ƙauyukan nan, a maimakon an zo an ce wannan makaranta ta zo, za a kira 'yan makaranta su zo su karatu, ba haka suke ba? A ce makaranta kaza, sai a fara, sai shi headmaster makarantar ya zo ya dinga kiran 'yan makarantar suna karatu. Da a haka ake maulidin ko?
A kawo a yi karatu a yi tarihin.
Yawwa, duk wanda duk suka zo aka gayyace su islamiyyar da aka gayyace su maulidi ta za su yi karatu. Amma yanzu idan aka gayyace ku aka ce to makaranta kaza Sai ku fito da doba da SIM card ɗinku. Kawai sai su zo da SIM, abin nan kai memory, sai su zo da memory a zira wa doba kawai ta kama kiɗa.
Kuma wannan ba a
Waƙar makarantar in an yi, an yi, an yi, sai kuma a ce wata makarantar ma ta zo. A maimakon yaran su yi karatun, to ba a yi karatun ba.
Ya zama DJ kenan.
Ya zama DJ.
Kuma abin haushi a ce wai
Ya zama DJ malam.
Biki ne kuma wannan.
Eh, biki ne.
Kawai a yi sharholiya kawai.
Na'am. Lamma ja'a bihi wa taslim lima ja'a bihi, da kuma sallama wa abin da ya zo da shi. Wa qalu ma arsala Allahu min rasulin, ba wani manzo da Allah ya aiko, illa farada ta'atahu, sai Allah ya farlanta biyayya ga wannan manzan. Ala ma arsalahu ilai man arsalahu ilai, akan mutanen da aka aikawa manzo, to sai sun yi da'a dole, dole sai sun yi biyayya. Kawai za ka dinga ya Muhammadu ka kula da ni, kai kai kadai ko kana bege, shine ƙaunar ba ita ce ƙauna ba. A ganka kayi abin da annabi yake, shine kana biyayya ga annabi. Ala wa qalu man yuti'ir rasula fi sunnatihi, duk wanda yake biyayya ga annabi a sunnarsa, kake bin annabi ta hanyar koyi da sunnarsa, inji mai ashafa, ya ce yuti'illah fi fara'idihi, to ya bi Allah ko ya bi Allah a farallai. Duk wanda ya cika farallai to ya koyi sunnar annabi. Mana biyayya ga Allah shine aikata farallai, biyayya ga annabi shine aikata sunnoni. Haka ne ko? Wasu ila Sahal bin Abdullah an shara'i al-islam faqala, aka tambayi Sahal bin Abdullah wai ce wai mecece shari'ar musulunci ne, ya shari'ar musulunci take, me makamarta? Yace makamar shari'ar musulunci shine wa ma atakumur rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Yace wannan ita ce shari'ar musulunci, abin da annabi ya zo da shi ku yi, abin da ya hana ku hannu, shine shari'ar musulunci. Wa qala Samarqandi yuqalu ati'u Allah fi fara'idihi war rasul fi sunanihi, ku bi Allah a farillai, ku bi annabi a sunnoni. Wa qila ati'u Allah fi ma harrama alaikum war rasul fi ma ballagakum, ku bi Allah a abin da ya haramta muku. Allah ya haramta abu, to kuma ku haramta wannan abin. War rasul fi ma ballagakum, kuma shi ma annabi ku yi mar biyayya a abin da isar muku, ya ce sako ne daga Allah, to ku bi shi, ku yadda da wannan saƙon, ku aikata shi. Abin da Allah ya haramta muku ku haramta, abin da kuma annabi ya zo muku da shi ku yi riko da shi. Wa yuqalu ati'u Allah bi shahada lahu bir rububiyya, ku bi Allah ta hanyar shaidawa babi mahalicci sai Allah shi kaɗai. Allah shi ne mahalicci, shi ne wannabi bi shahadati lahu bin nubuwa, shi kuma annabi ku yi mai shaida cewa shi annabi ne. Allah ku yarda shi ne ubangijin talikai, shi ne mahalicci. Annabi kuma ku yarda shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. حدثنا أبو محمد بن عتاب بقراءة عليه، حدثنا حاتم ابن محمد، حدثنا أبو الحسن علي بن محمد بن خلف، حدثنا محمد بن يوسف، حدثنا البخاري، حدثنا عبدان، أخبرنا عبد الله، أخبرنا يونس عن الزهري، أخبرنا أبو سلمة بن عبد الرحمن أنه سمع أبا هريرة يقول: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أطاعني فقد أطاع الله، ومن عصاني فقد عصى الله، ومن أطاع أميري فقد أطاع الله، ومن عصى أميري فقد عصى الله، فقد عصاني.
Fata'atur rasul min ta'atillah. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan hanyar ya biyo da shi ta hanyar Bukhari, Abu Abdullah al-Bukhari, kuma ya biyo da shi ta hanyar Zuhuri an Abu Salama bin Abdurrahman, ya ce ya ji Abu Huraira, sami Abu Huraira ya kula Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ata'ani faqad ata Allah, wanda ya bi ni ya bi Allah. Wa man asani faqad asa Allah, wanda ya saba mun ya saba wa Allah. Wa man ata amiri, idan na nada shugaba na ce a bi shi, to wanda ya bi wannan shugaban faqad ata'ani, ya bi ni, ya yi mun biyayya. Wa man asa amiri, wanda na nada shi ya zama shugaba kuma kuka saba mar, ka saba mar, faqad asani, to ya saba mini. Shi sa wasu sahabbai Annabi sallallahu alaihi ya aike su, sai kwamandan nasa ya tara, sai ce ba Annabi ya ce ku bi ni ba? Ya ce eh, to ku tara mai itatuwa. Aka tara itatuwa, ya ce a hura wuta, aka hura wuta, ya ce ku fada. Har sun tafi za su fada saboda tsabar bin Annabi, biyayya ga umarnin Annabi. Har sun tafi za su fada, sai wani ya ce kai, mun musulunta ne saboda mu guje wa wuta, kuma ya za a yi mu musulunta mu fada cikinta? A dai duba lamarin nan, a duba lamarin nan. Mu da muka guje wa wuta, kuma yanzu mu higo mu same ta. Sai fuhin nasa ya yi ya sauka, ai fushin nasa ya sauka, ya haƙura. Aka zo a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai da kun shiga da kun ba za ku fita ba har abada, kun yi ga kenan. Ya ce ai da'a shine in an ma an baka umarni abin da bai saba wa Allah da manzansa ba kai biyayya, amma abin da ya saba da manzansa in kai biyayya to ka kwan ciki. Ko kaga ai mutane ne za su yi ga wuta, sai su kalli waɗanda suka jagoranci zuwa wutar, su duba su ga waɗanda ya zo ya ce ka bauta masa shi ne hehun naka, in dai shi ya ce ka bauta masa zai cece ka, ka gan yi tsiddin a wuta ya rinjaye ka, ka ce ya Ubangiji, ha'ula'i adalluna ko fa'atihim azaban dhi'fan minan nar. Sai Allah ya ce ai two fight ne, ba ko mai laifi ne, li kullin dhi'fun ko. Fa ta'atur rasul min ta'atillah, bin Annabi shine bin Allah. Idh Allah amara bi ta'atihi fa ta'atuhu imtisalu lima amara Allah. Domin Annabi, ai Allah madaukakin sarki ya ce a bi Annabi, to bin Annabi shine bin umarnin Allah, shine sadar da umarnin Allah, wa da'atul lahu kuma shine biyayya ga Allah ne. Wa qad haka Allahu anil kuffari fi darakati jahannama, Ubangiji madaukakin sarki ya ba da labarin kafirai da za su tsinci kansu a dandanin wutar jahannama. Yawma tuqallabu wujuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'ana Allah, ata'ana Allah ko wa ata'ana rasula, inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabil, rabbana atihim dhi'fan dhi'faini ko min al'azab. To kaji ba ranar da za a dinga juya fuskokinsu a wuta suna gasuwa, he su ce ya laitana a ta'ana Allah wa a ta'ana Rasul, ina ma min bi Allah min bi manzo, ba ina ma mun so Allah da manzansa ba ko? Biyayya ga Allah, biyayya ga Annabi ita ce aikin aiko aiki ko ai gabanka ne za su nuna. Ata'ana Allah wa ata'ana rasula, ina ma min bi Allah da manzansa. Ce inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila, mun bi manyanmu da jigajiganmu da jagororinmu, sai suka ɓadda mu. Ya Allah, an linka musu azaba.
A wata ayar ma Allah ya ce yau mai addu zalimu ala yadayhi, ko ya wailata laitani lam attakhidh fulanan kalila, ko fatamannau ta'atahu, sai su dinga ina ma sun bi annabi, ko ba ka ba ne ba, ina ma sun bi annabi. Soyayyar annabi babu imani tana kai mutum aljanna ne? Eh, tana kai? Ka gani yanzu Abu Talib ba tsagwaron soyayyar ya nuna annabi ba, amma ba tauhidi, ko ba ka ba ne ba? To kaga tsagwaron soyayya kenan, da'ar ita Allah ya farlanta ma ka yi, kuma da'a ita ce take nuna cewa kana son annabi, amma ba kai mar biyayya ba ka ce kana son sa, ƙarya kake. Haisu la yanfa'uhum tamanni, sun yi inda nadama inda buri ba zai ina ma din ba za ta yi amfani ba, ko inda ina ma ba za ta yi amfani ba. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idza nahaytukum an shay'in fajtanibuhu, idan na hana ku abu ku nesance shi. Wa idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum, idan na ba ku umarni ku yi abin nan gwargwadon iyawa, ku aikata shi gwargwadon yadda za ku iya. Idan na ce ku yi, ku yi, in na ce kar ku yi, kar ku yi. Wa fi hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Yace duk al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Wanda ya ƙi shiga aljanna daga al'umma ta shine ma'ana wanda kowa zai shiga aljanna sai wanda ga damarsa ta sa ya ce baya so. Qalu ya Rasulullah, wa man ya aba? Suka ce ya Rasulullah, waye zai ƙi aljannar mutum ya ƙi ta? Qala man ata'ani dakhala aljanna, wanda ya bi ni zai shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, wanda ya saba mun ya ƙi min biyayya to ya ƙi, ya ƙi, ya nuna baya san aljanna da kansa. Kaga duk wannan abin da hankalin mu zai kai shine biyayya ga annabi. To amma yanzu kaga duk mutumin da ya kira ka zuwa ga biyayya ga annabi, to fa ya ce ka tashi ka je ka nemi ilimi, ko ba ka ba ne ba? Amma duk mutumin da ya zo ya ce maka ka riƙi soyayyar annabi ita kaɗai babu biyayya, to a ranar ma he ka zama shak, he mai da kai hehu, ko a ranar ma he mai da kai zakiru. In ya ganka kana da himma, akwai ka baka san jikinka, ko in ya ganka alamu baka san jikinka, a ranar he mai da kai zakiru. A ranar ma he ka zama shehi. To amma mu anan ba za ka zama hehi ba, sai ka yi ilimi, sai ka karanta ka fahimta. Kaga dole ne in za ka bi annabi sai ka je ka karanta ka fahimta. Yanzu wannan ɗan uwan namu da ya musulunta, da aka ɗauko shi daga da ya taso daga can kudu ya dawo nan, ya zo yake zuwa makarantar nan yake ɗaukar karatu. Lokacin da ya fara zuwa, hoton yehun ne a wuyansa. A hoton yehun ne a wuyansa. Kawai dai musulunta aka rataya mara wannan hoton. Saboda ai shi kuma yake ganin to dama can, dama wancan addinin cross yake ratayawa, kuma wannan ma ai kuma aka ba shi ya rataya ba shi kenan ba, duk ɗaya da bambanci. Can ya rataye cross, nan kuma ya rataye wani mai rauni. Sai ni ko ban taɓa ce waje cire ba.
Na ce in ya fara karatu, ya fara ilimi, da kansa ma zai daina. Yanzu kaga ya daina zuwa dai, ya cire, saboda shi gani yake yi wannan hoton ai su ma musulmi shi suke sawa. Kuma fa ya ga mutanen garin ma wasu ba sa suke ba, amma shi ya zo an makala mar ya rataya, kullum yana tare da shi. Ni ko ban ce ya cire ba, da kansa ya cire, tunda karatu yake, shekararsa guda bai san yanzu kuma ya bayana yin karatu. To rana tsaka sai ka zama hehi, sai ka zo ka kalle mu ɗin nan ka ce duk ba mu san komai ba, ko ba ka ba ne? Ka ga mutum ya zo kansa duk ya mummurɗe shi, ya mummurɗe shi, ya yi shampo ya mummurɗe kansa, kuma ya zo ya dinga ce ma kai maƙiyin annabi ne. Ya ce to duk al'ummata kowa zai shiga aljanna sai wanda baya so. Suka ce waye baya so? Ya ce wanda ibini yana son aljanna zai same ta, wanda ya ƙibi na kuto ba zai samu aljanna ba, baya so. Qalu ya Rasulallah wa man ya'ba? Qala man ata'ani fa dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wa bil hadith al-akhar as-sahih anhu sallallahu alaihi wa sallama mathali wa mathalu ma ba'athani Allah bihi kamathal rajul. Yace misalin da zan buga muku, in zaka buga misali da abin da Allah ya aiko ni da shi, da misali na da misalin da abin da Allah ya aiko ni da shi, misalin a ce mutum ne ata qauman, ya zo wajen wasu mutane, ya zo garin nan ya ɗau lasifika, kamar yanzu a nan a ce ya ɗau lasifika. Faƙala ya ce ya ƙaum, ya faɗa da ƙarfi, ya hau kan tudu ɗin nan ya ce ya ku mutanen garin nan, mutanen Aujara, ya ku mutanen Aujara, misali, inni ra'aitul jaisha bi ainihi, ya ce na gano runduna ta taho sojoji, ko na gano rundunar 'yan ta'adda ne za su shigo garin nan, ga su nan, kake faɗa a lasifika. Wani to kaga mutane za su rabu biyu ko wani ce kakar bare, wani kuma ya ce daga ina ka gano su, ce ta kudu, he kai arewa, ko ba ga ba ne ba. Ya ce wa inni ana nadhirul uryanu, ya ce ni fa mai gargaɗi ne tsantsa. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi mai tsantsar gargaɗi ne a gare ku. Wasu kuma suka ce a'a, in ka ji Balarabe ya ce nazirul uryana, kamar yanzu ka ga mutum, wannan mutum ya taho, su a lokacin kaga ai zani suke ɗaura da riga, ka ga mutum mayafinsa ya faɗi, mayafin mutum ya faɗi, kaga sun mayafi suke ɗaura suke da kuma zani. To aka ce mayafin mutum ya faɗi, zaninsa ya kunci, ya riƙe zanin, ya fito tsirara, ya fito a guje, ya iya wajen ku yana waiwaye yana gudu. To kaga nazirin ƙuryani kenan, ka tabbatar kai ma sai ka bi shi ko? To shine kaga wannan ya baka amsa cewa akwai abin da ya koro shi. To shine nazirul uryan, tsirara kenan, mutumin da ya taho a guje, ya tsaya ya ɗaura zanin ma ya kasa, ya fito a guje. To kai ma kaga kana ganin sa, kai ma fita za ka yi a guje. Eh, to mai tsantsa ko mai tsantsar gargaɗi ne a gare ku. Fannaja, kowa ya kai daga bansau. Annaja, annaja, mana kowa ya kai daga bansau. To lokacin da ya faɗa haka, fa ata'ahu ta'ifatu min qaumihi, sai wasu daga cikin mutanen nasa suka rabu biyu, wasu daga ciki sai suka bi shi. Fa adlaju Sai suka ɗau hanya da wuri, tafiya da wuri-wuri, shine adlaja kenan. Wa man adlaja balagal manzila. Haka wani hadisi ya zo a cikin Riyadus Salihin ko? To tafiya da wuri, ma'ana sai suka yi sauri suka fita, ya ce ya gano su a nan, sai mutane wasu sai suka fice a guje, suka fice, suka yi arewa. Fantalaqu ala mahalihim, suka fita cikin nutsuwa. Suka fita a nutse, suka je suka haɗa kayan, suka fita a nutse, suka fice. Fanajau, suka tsira. Wannan sun karɓi saƙon, sun yi aiki da shi, kuma sun tsira. Kaga wataƙila kafin su zo garin, su waɗannan wanda suka yarda da cewa runduna ce, su sun riga sun fice daga garin, sun yi nisa ma ko? Wa kadhaba ta'ifatun minhum, sai wasu suka ƙaryata, suka ce kai ku rabu da shi, ƙarya yake, suka ci gaba da harkokinsu. Fa asbahu makanahum, ko suka waye gari a gurinsu, suna nan a garin ba su bar gun ba, ka ce ku rabu da shi. Fa sabbahahumul jaysh, sai ko wannan an ta'addan suka far musu, wannan runduna ta afka musu, suka fita a guje. Ina lokaci ya ƙure, babu inda za su wa'ancan gaya sun riga sun tafi, ku kuma gahi rundunar ta zo ta kanku an kara, sun zo sun ritsa, sun sakar muku kibiyoyi da bindigogi suna harbe ku. Ina za ka je? Shi kenan ta faru ta ƙare. Fa ahlakahum wajtahum, suka halaka su baki ɗaya, suka tumɓuke su gaba ɗaya. Shine wajtahum, ma'ana suka yi musu kisan ƙare dangi, suka kashe su baki ɗaya. To fa zalika mislu man ata'ani, to misalin wanda ya bi ni, to shine misalin wanda ya yadda ya kama hanya cikin limana ya fice ya kuɓuta. Watta ba ma ji'tu bihi, wanda ya kuma bi abin da na zo da shi. Wa mathalu man asani wa kadhaba ma ji'tu bihi min alhaqi, da kuma wanda ya ƙaryata ni, ya ƙaryata abin da na zo da shi na gaskiya. To shine wanda suka fuskanci rundunar ta zo ta haike musu kuma suka halaka su, to shine wanda za su fuskanci azaba a ranar gobe kiyama. Wannan misali ai ya bugu ko? Ko bai bugu ba? Ai ko yanzu ne ka zo ka ce jama'a, ko da yake akwai wani littafi da na gani, wani yaro ya zo yana kiwo, an ce kiwon dabbobi yake, irin labaran nan na yara, kiwon dabbobi yake, ya ce yau zai tsokani mutanen gari. Sai ko ya ce jama'a kura, kuma mutanen gari sun bashi a sako, dabbobinsu ne duk a gurinsa. A sako suka bashi wajen dabbobin mutanen gari ne du. He da ya zo daidai bayan gari, he ko ya kurma ihu ya ce kura. Kaga kowa zai dinga ganin kar a cinye mara akuya. Suka fito da sandunan su baki ɗaya, mutanen gari suka fito da sanduna, suna zuwa ya koyi ya tuntsire da dariya, ya dinga ihun dariya, a ba kurar bace. Ya dinga ihun dariya, a ba kurar bace. To ana nan ana nan, wata rana sai kurar ta zo ta gaske, ya dinga kurma ihu, ba wanda ya fito. To kurma da idan iska, kurma da yake ba kura bace, a ya kura ce, sai da ta yi fata-fatar da bugun ku. To kaga amma wasu ma a lokacin ta za su ce kai kurɓi da shi. To waɗanda suka karɓa, suka karɓi shiriyar da annabi ya zo da ita, suka bi shi, su ne suka dace. Wanda suka ƙaryata ya kuma su ne suka taɓe.
Na ga yadda za a yi ka nuna wa annabi biyayya amma ba ruwanka da sunnarsa, ko kuma kana faɗa da mai bin sunnarsa. Kaga ai haka wata tafi ko? Wa fil hadith al-akhar wa mithlihi, ya ce a wani hadisin kuma ga wani misalin da annabi ya buga. Kamasal man bana daran, mutum ne kamar mutum ne ya gina gida, wa ja'ala fiha ma'adaba, sai ya sanya kabaki abinci iri-iri da nama da abinci. Me abincin da ya fi ƙone ne yanzu a duniyar nan? Wani ne abincin da kowa yake so ya ci, ya masa, ya ci, kowa yake marmarin ya ci, ya macin kaca? Ya dai nama ko? Shi ne dai nama ne ko? Ya dai nama ko kifi? Ya dai nama. Eh. Wa ba sa da'iyan, mutum ne ya dafa kamar ya giribce shanu, aka dafe su. Bayan an dafe su aka sa su a ɗaki, ya sa su a kwanuka, aka jera, aka shimfiɗa kaɓaki abinci. Sai ya aiki mutum kuma yake zaga gari. Cewa jama'a, wane ya yi abinci, musamman ma a ce mutumin ba wai kamar hakimi ba ne ko ciyama, a wani ne dai haka wanda ba kowa ba. Misali, wane ya yi abinci yana gayyatar mutane, kaga ya ku bayi su za su tafi ko? Wanda suke ganin sun isa su ba su bi, ba su ji ba, ko ba ka ba ne ba? Ya aika ya ce to duk wanda kowa yana gayyatar sa gidan wani a zo a je a ci abinci. Faman ajaba da'i da kalar dara, wanda ya amsa kiran wannan mai yakuwa din, to zai shiga gida, wa akalal ma'adaba, ya ci kabaki. Wa man lam yajibu da'i lam yadkhul ad-dara wa lam ya'kul min al-ma'adaba. Yace to wanda bai amsa ba zai shiga gidan ba, ko ba zai ci kabakin ba. Wanda ya amsa zai ci, wanda bai amsa ba zai ci ba. Faddar aljanna, to gidan aljanna ne. Wadda'i Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mai kira zuwa ga a shiga wannan gida shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Faman ata'a Muhammadun faqad ata'a Allah, wa man asa Muhammadun faqad asa Allah. Misali ya tabbata ko? Eh, an gidan aljanna ne, mai kira zuwa ga a shiga gidan ko Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya amsa kiran annabi zai shiga aljanna, wanda ba zai amsa, bai amsa kiran ba, ba zai shiga ba. Wa man asa Muhammadun faqad asa Allah, wa Muhammadun farqun bainan nas, fa Muhammadun farqun bainan nas. Yace to annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan shine ya raba tsakanin mutane, ya mana shi ya zo da abin da mutane suka rabu gida biyu. Ko wani ya amsa kiransa ya shiga aljanna, wani ya amsa kiransa kuma ya shiga wuta, a bai amsa kiransa bai shiga wuta. Ko kaga mutane sun rabu gida biyu, ɗaya ya amsa kiran, ɗaya bai amsa ba. Wanda ya amsa ya shiga aljanna, wanda bai amsa ba kuma bai shiga aljanna ba, zai shiga. To sai mu tsaya nan ko? Sai mu tashi. Kaga kenan mai ashafa inda fiƙihunsa mutane suka ɗauka, kuma da yake wannan littafin ya yi suna a hannun ɗan ɗariƙo ko? Kaga yanzu ya ce wajabcin imani da annabi, babi na farko ko? A wannan kismin sani ɗin, babi na farko shine abin da ya wajaba na hakkin annabi. Hakkin annabi shine kan imani da shi.
Hakki na biyu kuma kaimar biyayya. Ko ya ce babu wujubu da'ati. Kuma wannan babun da za mu yi sati mai zuwa shine wujubu tiba'ihi, ko wajibcin bin sunnarsa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka kuskure Allah ya bi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله.